Sama ta kas, alan alala ana lalawa. Sama ta kas, waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama ki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki, nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya daure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani, ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo, to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha! Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya, ki tara kuɗi, kina kallo 'yan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya, nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki, sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi? Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi. A gaban ki na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai dan ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas, gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abin
Sama ta kas, da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas, kidoku da rana yakan karawa. Sama ta
Tima.
Na'am, Fida, ina jin ki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai Ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wannan miji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba, ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin, mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shine samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to rub zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu. Amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba, na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne, kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri na ɓata miki rai.
Eh, kun ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Eh, sama ta kas. A kwana anai ba a
Baka Na gajiya.
Baka da. Ina gajiya. Lafiya lau gida.
Alhamdulillah wallahi, alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa, nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa.
Nan ne. Nan ne wallahi ni ne.
Allah sarki, Allah sarki, alhamdulillah.
Ni ne ni ne are.
Eh, Allah sarki.
Ai ni ne.
Eh, wallahi.
Eh, yawwa. Ya aka yi?
Ya to, lafiya kalau dai wallahi.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau Alhaji.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To
Akwai yarka Fatima, ko nan ne gidansu?
a faɗi ma faɗi ma. Ya wata tana duniya, tana nan a duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Eh, ashe na gane kwatancen daidai.
Na ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne.
Ai duk nan layin kaf gidana ne fi kowanne tsawo.
Eh, eh, alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kake a gidan Alhaji a gidan ne.
Eh, alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh,
Muka samu magana ta fahimta sosai.
da ita Fadima.
Eh, muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida, za ta yi istibra'i sai mu aure.
To eh eh, da wadin da Fadima din, haba bawan Allah, haba bawan Allah.
Allah sarki da ita. Eh, Allah sarki.
Fadima ta tafi karuwanci. Idan yarinya kamar wannan ka bata kanka lokaci, ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa iska yarinya wace ni tsinewa.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji, wai ba ƴarka bace ne?
Ya wata ce ana tsine mata, ana tsine mata.
La ilaha illa. Subhanallah.
Ba ta yanzu ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha.
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf wani lokuta ta dan ta cikin uwa ta shige.
La ilaha illa. Subhanallah.
Yanzu nan kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji,
In Allah ya sa auren kake so akwai zuwa ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
na ce ainihin Alhaji shi duk mutumin da yawa Allah laifi, idan ya tuba gare shi ya koma ga shi, Allah ina karɓar sa.
Eh eh eh
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta, ta yi wannan istibra'i a samu a yi wannan aure don ina muradin aure ta.
eh eh, ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne, ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan ahli kake mana wa'azi ban nan ƙofa gidan ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah zikan Abubakar Gumi tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah zikan Isa Waziri tun ga mai ya ga mana wa'azi ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba na shaka.
Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Kwarai ƙwarai kuwa hajiya, wallahi kuwa.
Yawwa. Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya min in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, to tana shigowa kafar tana takowa ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke. Ai ta dawo ina, ta dawo ina ce masa ai ba hali.
Zan bar maka gida.
Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita zaka nema to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A ba mai kuɗi ba ne, zubin aran ma ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba. To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai nake da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata ba.
wannan gaskiya ne hajiya. A ba komai.
Ha?
Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a barta ya ƙyale ta kaki ba ya ƙyale ta kurin ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya wallahi Allah na tuba.
Gaskiya. Ai ba zancen haka ba ne.
Yawwa, Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ki sake da wannan zancen awaki na kuma annabi ba za a kuma yi ba insha Allah wajiya.
Yawwa. Magana ta
In Allah ya yarda ba za a.
Ba don rashin mutunci, ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan, wallahi sai na miki rashin mutunci, kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci, ni za ki wa wulaƙanci, ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci, ni za a yi wa rashin mutunci, labari zan yi, ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci. Wallahi ne suwayen saboda baki da mutunci, ba Kamilu koko ba ko Kamilu fura ne. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba, Kamilu kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka?
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita, Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je, ana neman ka police Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Me ya faru?
Ofisa, lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban
Ku ce mu je. Ku ce mu je wannan. Mutane zauna. Ku ce mu je wannan.
Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗan ba ki zauna ba. Kai.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, na ji aurarsa zaki. Zaki auri Ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake, kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima, shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tara.